Subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Kada ku manta, tashar Ashanti TV ta ku ce. A labarin da muke samu, Saudiya ta sanar da hana maniyata aikin hajji da umara shiga biranen Makka da Madina a wani matakin hana yaduwar cutar coronavirus mai shafar numfashi. Ma'aikatar harkokin waje ta Saudiya ta kuma ce za ta hana 'yan ƙasashen da aka tabbatar akwai cutar ko tana barazana ga ciwon lafiyar al'umma zuwa ƙasar. Sanarwar da ma'aikatar harkokin waje ta wallafa a shafinta na Twitter ta kuma ce ta dakatar da amfani da katin shaidar ɗan ƙasa maimakon fasfo lokacin shiga da fita daga Saudiya. A ranar Laraba, Iraki ta haramta gudanar da kowane irin nau'in taruka na jama'a da kuma kulle makarantun da jami'o'in ƙasar har da wuraren shaƙatawa a yankin Gabas ta Tsakiya. Tuni ƙasashen Oman da Kuwait da Bahrain suka ɗauki irin waɗannan matakan bayan da aka tabbatar da bayyanar cutar ta COVID-19 a ƙasashen. Ƙasashen sun kuma tabbatar da cewa waɗanda suka samu sun shiga ƙasashen ne daga Iran, inda cutar ke haɓaka fiye da ko'ina a wajen China. Dakatar da mahajjata zuwa Saudiya na zuwa ne kwana 60 kafin a fara azumin watan Ramadan. Watan azumin yana daga cikin lokutan mafiya cunkoso da miliyoyin masu umara ke kai ziyara ƙasar ta Saudiya. Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sababbin shirye-shiryenku. Mun gode da kallon tashar Ashanti TV Hausa.